Wataƙila kuna da labarin yadda sau huɗu aka yi yunƙurin yi wa matashin sojan nan da ke mulkin ƙasar Burkina Faso, wato Captain Ibrahim Traore, juyin mulki a ƙasa da shekaru 3 da ya kwashe akan mulkin ƙasarsa. Sunan Captain Traore yana amo sosai a halin yanzu a ciki da wajen nahiyar Afirka saboda dalilai da dama. Na san za ku so sanin wane ne wannan matashin shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Burkina Faso wanda yake da farin jini sosai, musamman a tsakanin matasa. Ga wasu abubuwa da ya kamata ku sani game da shi. Farko dai, Kaftin Ibrahim Traore ne ɗan autan shugabannin ƙasashen duniya lokacin da ya hau mulki, saboda shi ne shugaban ƙasa da ke da mafi ƙarancin shekaru a duniya. An haifi Traore ne a lardin Mohau da ke yankin yammacin ƙasar Burkina Faso a ranar 14 ga watan Maris a shekarar 1988. Shugaban Kamaru, wanda shi ne shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya a halin yanzu, ya girma Traore da shekara 55. Don haka za a iya cewa shugaban Burkina Faso kamar jika ne ga shugaban Kamaru idan aka duba bambancin shekarun da ke tsakaninsu. Abu na biyu game da Traore shine ya shiga aikin soja a Burkina Faso ne a shekarar 2009, ya kuma samu muƙamin kyaftin a shekarar 2020. Yana cikin rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali. Daga bisani kuma ya yi yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a ƙasarsa, inda ya samu yabo a lokuta daban-daban. Ya ƙwace mulki ne a wani juyin mulki da sojoji suka yi a watan Satumban 2022, inda suka hamɓarar da Kanal Paul Henri Damiba. Sannan tafiyar da Traore ya yi ta farko a matsayinsa na shugaban ƙasa ita ce tafiyar da ya zuwa Mali domin haɗuwa da Kanal Assimi Goita a ranar 2 ga watan Nuwamban 2022. A halin yanzu Mali da Nijar su ne ƙawaye mafi kusa na Burkina Faso, kuma ƙasashen sun haɗa kai inda suka kafa ƙungiyar AES, wato Sahel Alliance, bayan sun ɓalle daga ECOWAS. Ƙasar Afirka da Traore kawai ya je wanda ba ta cikin AES ita ce Ghana, inda ya halarci bikin rantsar da shugaba John Mahama a ranar 7 ga watan Janairun bana. Duk da cewa ana ganin shugabannin ƙasashe da dama tare da matansu da 'ya'yansu a bainar jama'a, ga shugaban ɗan shekara 37, batun matarsa ko 'ya'yansa ya kasance batu
Ƙasarmu Niger ita a saman komi, rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasanmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya magananmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun ka yi milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta.
We saw UN vehicles coming, but those who were in the vehicle were wearing our uniforms with blue helmets. But since we were under fire, the machine gunner opened fire on the vehicle and stopped it. Someone fired an RPG. The vehicle caught fire at the front, and the two people inside were calling out to us. They were calling us to come over. So I almost told my units, because we had two missing porters. I almost told them, "Okay, let's go out, let's go save the guys," because people, my soldiers, asked me, "Aren't those our two comrades?" Because they're in a UN pickup vehicle with our blue helmets. Well, we were unsure. But the fire was already spreading to the cab. I said, "No, wait." At that point, I said, "Even if they are our comrades, they are collateral damage." The word collateral isn't even finished coming out of my mouth. I found myself waking up underground, and I saw just a black circle in the sky.
What exactly happened in this village located about 20 kilometers from Ouakira?
First, I would like to take this opportunity to express my deepest sympathy to the victims of Karma and to all victims of This is not the first time this has happened. And I think that Currently, if I'm not mistaken, the DGM and other members of the executive are meeting with certain organizations to explain a number of things to them. There are also cases that are already before the military justice system. Okay. We must wait for the investigators to do their work, and people should avoid jumping to conclusions.
As head of state, how did you feel when you learned about this tragedy?
For those who know me, of course it was heartbreaking. It hurts to see something like this, or is to say, but justice must be served. We have to prepare to find those who did this. Just as with all the other tragedies that have already happened. So the military justice system, we keep pushing them, urging them to move quickly so that we can take action. Often, it's difficult for them. There are certain areas where abuses have taken place that they can't easily access, but we make the effort. Often the army makes the effort to bring them there, to try to interview people, to investigate and all that.
So there are accusations being directed at the defense and security forces regarding what happened all in Karma. What do you say about that, Mr. President?
Okay, I see that this is really drawing a lot of attention. As for the accusations, as I said, we must avoid making accusations.